And he went a little further and fell down on his face and prayed and said, "Oh my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt." Kun ji wannan ko? Ya dace da subject namu na farkon, amma ga inda na muka ajiye shi nan. Da Jesus tare da hawariyawansa da suka je gaba kadan, sai ya durkusa, ya sunkuya, ya sa fuskan shi a kasa, ya yi sujada, yana roƙon Allah da cewa, "Oh my Father," wato mahalicina, "if it is possible." Wannan annabin Allah bai zai doubt the possibility of God ba. Annabin Allah, wannan bai dace bai a ce Annabi Isa ne ya faɗa wannan. Amma to tun da mun same shi a cikin Bible, wannan bai Annabi Isa ne. A da mu dawo ta kan irin wannan a gaba, za mu duba wane ne kalmar Bible, wane ne bai kalmar Bible ba a gaba, especially this New Testament thing da bai yanzu ba. A gaba za mu zo ta kan. Sai Annabi Isa ya ce, "If it is possible, let this cup pass from me." Wato kula-kulan mutuwan nan da aka yi a kansa, in Allah ya za ka yi ya, annabin Allah ke ne ce, Allah ya za ka yi ya. Duk wanda yake da imani ga Allah ya san Allah, everything is possible, God, everything is possible. To zai ce, Allah, idan za ka yi ya, ka karkatar da wannan kofi, wato mugun nufi da aka yi a kansa cewa za a gicciye shi, ka karkatar da wannan daga gare ni. Nevertheless, ko da ya dai, not as I will, bai yanda ni na so ba, but as thou wilt, sai dai kamar yanda ka so. Idan ka so sai ka kashe ni din, su yi haka din. Idan kuma baka so ba, za ka iya kuɓutar da ni. Amma kalman cewa "if it is possible", idan za ka yi ya, wannan ba kalman Annabi Isa ba ne. To za mu zo ta kai, zan faɗa muku waye irin wannan kalma da aka samu irin wannan kalman. A gaba za mu zo ta kai, za ku gani koro-koro. Amma tun da ya dace da wannan subject, to don haka Annabi Isa bai iya kuɓutar da kanshi daga mutuwa ba. Sai Allah ne kadai zai kuɓutar da kansa daga mutuwa. Mun ji wannan kenan, sai mu koma ga wani, wane ne ya tada Annabi Isa daga mutuwa? To wannan bai sai na maimaita shi ba, wannan kowa riga ya san abin da za mu koma yanzu. To ana idan Kiristoci suna gani kaman mu'ujizojin da Annabi Isa, wato yana warkar da marasa lafiya, ya warkar da makafi da kutare da wannan da yake yi, ko shi ya sa aka ce shi Allah, ko kuwa irin haihuwan shi, mysterious type of his birth, shi ne aka duba aka ga cewa Allah, Annabi Isa, saboda an haife shi uwa amma ba uban, kamar yadda ya zo cikin the book of Luke chapter 1 verse 30 and 31 din, cewa an haife shi uwa amma ba uba. To wannan shi ne zai sa, ko kuwa a ba da sanarwa cewa uwa zai haife shi, amma da cewa za a haife, kai za ki haifi ɗa, amma za a sa sunan shi Jesus, Emmanuel. Wato idan aka faɗi da yaren Ibrananci, Emmanuel, Turawa suka canja shi cewa Emmanuel, amma ainihin suna Emmanuel, God is with us.
Za a sa sunan shi Emmanuel, wato God is with us, Jesus. Kuma Jesus. To ai da shi kadai aka yi wannan ba. Annabi Ishaq ma, mu duba the book of Genesis chapter 15 verse 17. Shi ma Allah ya ba da bisara da cewa Sarah matan Annabi Ibrahima a lokacin tana da shekara 90 daidai, Annabi Ibrahim bai shekara 100 daidai, amma ba su haihu ba. Annabi Sarah bai ta taba haihuwa ba. Dama dama Annabi Isa lokacin da yake shekara 90, abin na 84, ya haifi Ismail. To wannan Saran ba taba haihuwa ba, amma Allah ya ba da bisara cewa za ka haifi ɗa da za a sa sunan shi cewa sunan shi Ishaka. Wannan bai sa Annabi Ishaka ya zama ɗan Allah ba, amma don kawai aka ce ta haifi ɗa amma sunan shi Isa din, to shi yasa ya zama ɗan Allah? Ko kuwa mu duba the book of Genesis chapter 16 verse 10. It's also heralded that Ismail will be born. And the name, Allah ya yi sunan shi tun kafin a haifi shi. Ranar da aka ba da umarni cikinsa, sai ya fada ba da bisara cewa sunan shi zai kasance kaza. To in don wannan da aka yi wa Annabi Isa ya sa ya zama dan Allah, to ai ya Ismail shi ba za a ce dan Allah? Ko kuma an haife shi ba uban? Ko Annabi Adam ba uba ba uwa. Mu duba cikin the book of Genesis chapter 2 verse 7. Genesis chapter 2 verse 7. Annabi Adamu ba uwa ba uba. Wannan ne ya sa Annabi Isa da aka haife shi ba uban, sai aka ce shi Allah. Ko shi Annabi Adam da ba uwa kuma ba uban, me za a ce da shi? Zai zama kakan Allah kenan? No. Ko kuma Hawwa'u, a cikin the book of Genesis chapter 2 verses 21 to 23. Annabi Adamu Allah ya sa yana bacci, sai aka zo aka cire, lokacin da shi Annabi Adamu yana bacci, aka cire kashi hakarkarin shi na ɓariyan dama, aka cire ɗaya da shi aka je aka gina Hawwa'u, wato Eve, Hawwa'u daga kashin hakarkarin. Kaga Hawwa'u ba wani uba yake da shi ko uwa ba, gaba ɗaya an gina shi da kashin Adamu da kansa da yumbun kasa. Amma kuma Hawwa'u da kashin Adamu aka cire aka gina ta, amma kuma bai zama Allah ba, sai Annabi Isa shi ne Allah. Ko kuma Melchizedek, haka aka same shi tare da mala'iku. Ba a san lokacin da aka halice shi, kuma ba a san lokacin da zai kare ba. Har yanzu Melchizedek yana san ba da beginning. Mu duba bayanin shi yana cikin the book of Hebrews chapter 7 verses 1 to 3. Hebrews chapter 7 verses 1 to 3. Lokaci ya yi ne? Oh, ba mu shiga lesson na yau ba ma. Mu shiga na yau ba ma.